Ya ku yan uwa musulmai, kare manzon Allah wajibi ne. Shi yasa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta yi Allah wadai da irin abin da ya faru a Sokoto. Mun fidda sanarwa akan wannan. Al'ummar musulmi ba su ji daɗi ba da irin kalma da aka faɗi akan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kalma ne da bai dace ba. Kuma babu shakka wannan ya koyar da darasi ga duk wanda ba musulmi ba. Ya kamata zamansa tare da musulmi ya san matsayin manzon Allah a wurin musulmi. Ba ma haka ba, ai ya kamata ka gane cewa musulmi idan an ambaci Annabi Isa, Jesus, ana cewa Isa, sai mu ce alaihi salam, amincin Allah ya tabbata gare shi. Annabawan Allah gaba ɗaya, la nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu rarrabewa, duk mun yarda da su, mun imani da su. Baka jin musulmi ya fito ya faɗi wani kalma akan ɗaya daga cikin annabawan Allah. Da musulmi zai zagi annabawan Allah, da yayi ridda. Ya kamata Kiristoci ku gane wannan. Amma duk da haka muna ƙara jan hankalin al'ummar musulmi cewa idan haka ya faru kuma, to ba a son a ɗauki doka a hannu. Idan mutum zai ɗauki doka a hannunsa, to ɓarna sai ya wanzu a bayan ƙasa. Kuma muka ƙara kira ga hukumomi su kuma, don gudun kar a riƙa ɗaukan dokan a hannu, idan irin wannan ya faru, a yi saurin zartar da hukunci ga masu irin wannan.